Shugabanninmu da al'ummarmu akan su gyara. To na rantse da Allah, har duniya ta naɗe ba za mu daina wannan aikin ba, domin Allah ya ce babu abin da za mu bauta masa da ya ji daɗi sama da mu dinga shiga cikin al'amuran al'umma da shugabanci da zamantakewa wajen ganin cewa al'umma ta gyaru. Allah, muna gode maka. Allah, ka ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya, ka karɓa mana ayyukanmu ya Allah. A wasu shahin ruwayoyi, kamar yadda dai Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce mafi soyuwar abinda bawana zai kusance ni da shi na ji daɗi shine in gan shi ya damu da waɗanda ake jagoranta, talakawa, wannan hali suke ciki. Malamai suka ce magana cewa nasiha ga al'ummar musulmi umuman gaba ɗaya ya zo a cikin hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim daga Jariru ɗan Abdullahi al-Bajali. Allah ya haɗa mu da Jariru ɗan Abdullahi al-Bajali a Jannatul Firdaus. Yace baya'atun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ni Jariru, in ji Jariru, yace nayi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a ne ala iqamis salata, akan cewa na farko alƙawarin da nemar zan tsaye da sallah, ba zan yi wasa da sallah ba. Ma'ana kenan yana daga cikin abin da zai kamata a yi wa nasiha wa al'ummar musulmi shine kar su dinga wasa da sallah. Wa ita'iz zaka, kuma zan ba da zakka, yana daga cikin abin da ne masa alƙawari, ne masa mubaya'a akai. To bari ku ji wata magana mai ban sha'awa. Jariru ya ce ne kuma yi wa manzon Allah alƙawari, ne masa mubaya'a akan cewa wan nusha li kulli muslimin, da kuma nasiha da gyara da kula da mai da hankali akan.